A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, za ku ji mun tsaya inda Fatima take roƙon Albashir dan girman Allah ya kashe ta. Shi ko ƙememe ya ce a'a, ba zai aikata wannan babban alkaba'i ba. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa.
M Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh, sanadin ƙawa.
Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka, ta ce, "Na shiga uku, na lalace." Wani murmushi ya miƙe ya ce, "Yeah, of course, baki da wani sauran amfani tunda kika kwaso kafa kika zo gidana, sannan kuma ki sani bana kisa, don haka ki sani cewa kar ki ƙara cewa an kashe ki." Yana faɗin haka ya nufi ƙofa ya fita. Ta faɗa kan gado tana kukan takaici. Ammi ce kaɗai ta faɗo mata, kawai wani sabon ƙarfi ya zo mata, take nan ta miƙe. Ƙofar da ta gani a ɗakin ta buɗe ta shiga, ashe banɗaki ne. Kalle-kallen banɗakin ta ringa yi, idan ta ya sauka kan Dettol. Ƙarasawa ta yi ta ɗauka tana ƙoƙarin buɗewa, sai ta ji an buɗe ƙofar, har wani rawa jikinta yake za ta kai baki, ya figo ta ya ƙwace ya jefar. Lokaci ɗaya ya sauke mata azababban mari, kallonsa kawai take da jajayen idanuwanta, yana mata mugun kallo ya ce, "A gidana za ki kashe kanki kike nufi?" Wasu sabbin hawaye ne suke zubo mata, ta sulale ƙasa tana kallonsa. Ɗauke kansa yi na kusan sakan 5. Can ya juyo ya riƙo ta ya ja ta suka isa bedroom, ya tura ta saman gado. Wani irin ihu ta fasa, jikinta na rawa, ta koma can gefen gadon. A rikice ta takure gefe ɗaya tana girgiza masa kai ta ce, "No please, no please, dan Allah kai haƙuri." Kallonta kawai ya tsaya yi, banda bari ba abin da jikinta ke yi wallahi. Ya juya ya ɗauko kayanta ya jefa mata, ganin har lokacin roƙarsa take yi don bata san ma ya jefa mata kayan ba saboda dalilin dogon gashinta da ya kusa rufe mata fuskarta. Ya ce, "Malama, ki sa kayan ki tafi gidan naku sai ki ji daɗin kashe kan naki, za ma ki iya tafiya da Dettol ɗin." Da sauri ta ɗago ganin kayanta kusa da ita ta fara sakawa. Yana kallonta har ta gama ya ce, "Sauko." Sakkowa ƙasa ta yi daga kan gadon, ya shiga banɗakin ya ɗauko Dettol ɗin ya miƙa mata, ya nuna mata hanyar fita. Tana gaba yana biye da ita, duk a tsorace take sai wagensa take. Hijab ɗinta ya nuna mata a falo, ta ɗauka ta sa, sannan suka fita compound har suka bar gidan. Bayan ya sata a mota jikinta rawa yake, sai da suka fito main road ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Where do you stay?" Cikin rawar murya ta ce, "Suleja." Parking yayi ya tsaya yana kallonta daga sama har ƙasa kafin ya ce komai. Ta fashe da kuka ta ce, "Ƙawata ce ta sa ne maka ƙarya, ka yi haƙuri don Allah." Bai tanka ba ya ci gaba da tuƙa motarsa. Ba a ɗau lokaci ba saboda gudun da yake shararawa suka iso Suleja. A sannu a sannu take nuna masa hanyar gidansu don gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita. Daidai ƙofar gidansu ta nuna mai, sannan ya gaba ya yi ribas. Nesa da gidan ya yi fakin yana mata wani irin kallo a hankali. Ta buɗe ƙofar ta fita, hawayen da ke makale a kan idanuwanta suka zubo. Kafin ta rufe murfin ƙofar motar ya ce da ita, "Kin manta Dettol ɗin naki." Juyowa ta yi ta ɗauki Dettol ɗin. Wani irin kallo ya mata ya ce, "Au, da gaske sha zaki yi?" Wasu hawaye ne suka ƙara zubo mata, ta fashe da kuka a hankali. Ya miƙa mata hannunsa a fuskarta ya ce, "Ba ni Dettol ɗin." Ba musu ta miƙa masa, ya fusge ya ce, "Wawuya kawai." Ta sauke idanta bata ce komai ba, ta juya a hankali ta nufi ƙofar gidansu. Ya bi ta da kallo. Bata isa ƙofar gidan nasu ba ta silale ta faɗi a sume. Ya fito da sauri daga cikin motar tasa ba tare da ya ƙaraso wajen nata ba, ya ga mutane tuni sun yo kanta. Komawa ya cikin motar yana kallon su. Can ya lumshe idonsa ya buɗe, sannan ya ja motarsa ya bar layin. A hankali ta buɗe ido ta ganta a gadon asibiti, ga aminta a zaune a gefenta, kana ganinta kasancewa ta sha kuka ya ishe ta. Daga gefenta Umar ne ya jinginar da jikinsa a bisa bango ya runguma hannayensa, sai maman Safiya da ma Safiyan da ke kallonta. Safiya da ita ma kana kallonta kasancewa ta sha kuka ba na wasa ba. Ta riƙo hannunta ta ce, "Are you okay?" Kallonta kawai Fatima take. Ammi ta ce, "Amira, a nan ma shirin zaki?" Umar ya ƙaraso jikinsa a sanyaye ya ce, "Fatima, ki ce wani abu mana." Wani daga cikinsu ya fita, sai ga shi da daktoci har guda biyu. Magana daktocin suke mata amma kawai kallonsa kawai take. Can sai ga hawaye cikin idanuwanta, wanda hakan ya karata da hankalin Ammi da mutanen cikin hall ɗin, don tun da aka kawo ta asibitin daktoci suka sanar musu cewa an shaƙa mata wani abu, bayan da haka ba su gano komai ba.
Ɗaya daga cikin likitocin ne ya buƙaci kowa ya fita, kuma dukansu suka fita. Babu irin maganar da likitan bai mata ba, amma ta ƙi cewa komai. Ɗaya likitan da ke gefensa ya ce, "This is serious." Daga haka ya fita. Sai gashi sun dawo da wani likitan. Duk duba-duban da ya kamata a yi mata an mata, amma ba su gano komai ba. Har yamma suna asibitin, amma Fatima bata ce wa kowa komai ba, sai hawaye kawai take zubarwa. Nan likitocin suka ba da shawara akan a tafi da ita neuropsychiatry domin a duba kwakwalwarta. Umar ya biya kuɗin asibitin. Bayan an yi discharging ɗinsu suka koma gida. Kafin a gama shirye-shiryen kai ta wani asibitin, Husna tunda ta ji labarin dawowar Fatima kuma ba ta magana, hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta fara shirye-shiryen tafiya Damaturu wajen kakarta. Duk da mahaifinta bai amince ba, ta haɗa kayanta da goyon bayan innarta ta wuce ta bar Suleja. Washe gari da safe aka tafi da Fatima asibitin da aka ce duk iya bincikensu su ma ba su gano komai ba, kuma suka tabbatar da babu wata matsala a kwakwalwarta. Nan suka dawo gida, Amina ta kuka, kana kallonta kasan duk ta rame. Duk wannan abin da ya faru, Umar yana biye da ita, duk da shi yana ƙoƙarin rage damuwar, yana kuma kwantar mata da nata. Roƙon Allah aka tuƙofa da yi mata, aka ƙyale na asibitin. Bayan kwana 2, Amina tsakar gida tana dama mata kunu, Ummi na wanke-wanke, wani yaron maƙota ya shigo ya ce, "Wai ana sallama a waje." Ammi ta ce, "Waye?" Yaron ya ce, "Wani ne a mota." Ammi ta ce, "To ka ce ya shigo," dan duk tunaninta abokin marigayen mai gidanta ne, dan jiya ma ya zo. Yaron ya juya ya fita, ita kwa ta gyara jab ɗinta, ta sa Ummi ta shimfiɗa tabarma. Bayan kusan minti 5 aka shigo da sallama. Tunda ya shigo, Ammi take ta kallonsa, shukwa kallo ɗaya ya mata, ya saukar da kansa ya nufi tabarma da ke shimfiɗe ya zauna. Bai sake da sun haɗa ido ba. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Ina yini, mama?" Duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.